Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Muna fatan Allah ya mana. Yau na samu kiraye-kirayen mutane kuma tambayoyi ne akan wani sabon abu da suka gani, wanda da ba su san da shi ba sai suka gan shi yanzu. Already, ni na san za a zo kan wannan gaban, kuma yanayin abubuwan da ake yi na tabbatar da cewa mutane za su ta ganin strange abubuwa a game da Pi. Duk da dai abin da suka yi ba laifi ba ne wajen bincike ko sa tantama a kai saboda abubuwan da suka faru a baya na maganan ka sa passphrase ɗinka. To sai abu ya biyo musu baya yanzu. Kaga dole ne mutane they should feel somehow guilty, like irin they think ko kuma abin ya zo musu a strange something haka baƙo. So sun kira ni, in ka kira zai kawai yi dariya ce je ka sa yi kar ka damu, ba scam ba ne. To alal haƙiƙa wannan abun ba scam ba ne tun da so ban samu ina ta so ga zan ɗan iya yin bayani da rana. Wallahi nature na ba na yin magana sai da ranar nan dai, somehow like that. So sai yanzu na ga ya kamata in yi bayani saboda mutane su fahimta wani abin da yake faruwa ko a pioneers. Ku kwantar da hankalinku, dukan wanda ya yi wannan abin ba scam ba ne. Hasali ma ana so a taimake ka ne. Abin da na sani ne, gyara bai taɓa zama ɓarna, kuma da ka kalli kan kare ka san hula bata dace da shi ba. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da zaka dinga kallo a matsayinka na mutum wanda kake so ka kare dukiyoyinka. To sai aka baka mafita. An yi rubuce-rubuce gaskiya, kuma duk abin da mutane suke rubuta na ƙorafin ana ɗauke musu Pi, wallahi Pi Core Team sun sani. In ban manta ba, Malam Tijjani Aminu Safwan ma ya je ya yi rubutu a Twitter ya tagging ɗin Pi Core Team kuma sun gani, you understand, wanda har ya kai ga mutane suna zargin ko su ne suke kwashe ma mutane Pi, saboda mafi yawancin waɗanda ake satan ma Pi ɗin zaka ga wallet ɗin da ake ɗiban Pi ɗin wallet ɗaya ne. So a tracking ɗin su kansu da suka yi, aƙalla a wallet ɗin nan a yanda nake tunani an samu Pi miliyoyin Pi aka samu a cikin wannan wallet ɗin da aka dinga sace wa mutane Pi a ciki. So menene solution? Saboda suna da buƙatan community su, sai suka fitar da solution. Zaka ji wasu ma har a Twitter kamar suna da nake bibiya suna tunanin ko za a amfani da Google Authenticator ne ko wani abu. To sai suka baka option. Option ɗin ka je mining zaka ga kawai yayi pop-up ne. Pop-up ɗin zai fito maka ne akan just like kamar liveness in za ka yi ko wani abu. Shin wannan ne wallet address ɗinka? Bayan da scammers ya san wallet address ɗinka, no. Sai ka duba, sai ka leƙa, sai ga eh, wallet address ɗinka ne, eh, wallet address ɗinka ne. Shin kana da buƙatan ci gaba da amfani da wannan wallet address ɗin ko kana buƙatan ka canza? In kana da buƙata sai ka yi amfani da passphrase ɗin wannan wallet address ɗin kai confirming. In kai confirming, immediately za su tura maka saƙo cikin Gmail ɗinka. A can gurin za su ƙara tambayan ka ka ƙara reconfirmation. So sai ka yi just for you to forbid waɗancan. Sannan ga waɗanda suka samu matsala a baya an kwashe musu Pi, they have no access to wancan Pi ɗin. Ga waɗanda suka yarda da passphrase ɗin kuma still suna da app ɗin, duk wannan damar tasu ce. Amma mutane sun na ji suka da dama ana ta scam scam ne, although gaskiya ne. Abin da ya sa dukan wani mentor da kaga ko wani leader ko admin ya yi magana, yana so ya ceci al'ummarsa ne. So ba laifi a wannan magana. Amma kuma sahihan magana, domin Allah ba scam ba ne. Ana taimakon mutane ne waɗanda suka samu matsala akan abu guda biyu zuwa uku. Abu na farko, wanda ya manta passphrase ɗin shi, gashi yana da Pi ɗin. So second migration ɗin shi fa ya zai ɗauka? So zai je wannan abin ne ya confirming, su tabbatar da sahihancin shi, sai ya samu daman da zai yi amfani da wannan wallet ɗin. Abu na biyu, waɗanda already an kwashe musu Pi ɗin. You understand? Akwai kuma waɗanda wallet ɗin da aka tura musu Pi ɗin ma ba nasu ba ne. Duk waɗannan suna cikin su. In ba su yi hakan ba, ta ina kuma za a iya sorting issues ɗin waɗancan? Sannan waɗanda kuma suke da zargin maybe an samu compromisation na waya, sorry, na passphrase ɗinsu. Maybe it's compromised. Kana tunanin abokinka ko wani naka ko ka je wani ya gyara maka. Duk wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da suka fitar da shi don su taimaka ma mutane su scaling. Amma fa ba scam ba ne. So amma kuma ya za ka iya yi yanzu? Sai ka lura wanne ne ba scam ɗin ba. To wannan ne. So kuma ka sa a ranka cewa scammers ɗin za su fito da ethics nasu don su ci gaba da cutar da mutane. To amma sai kasance sai ka zama vigilant, sai ka kalla.
Kar ka yi ƙoƙari ka zauna kawai kamar kayan wanki, a'a, kai kanka ya kasance you are very smart in activities, saboda wannan tafiyar da ake yi tafiya ce da kake haɗawa da smartness. Sannan you need to know everything, you need to understand that you don't know anything. Magana mai harshen damu. You need to know everything, you need to show that you don't understand anything. Abin da nake nufi a nan, ya kamata a ce duk irin waɗannan abubuwa, fikirarka da natsuwarka da daɗewa a space ɗin zai sa ka ka gane abubuwa mabambanta. Sannan kuma you need to pretend as if you don't know anything, sannan ka nuna cewa baka san komai ba. In other words of kai baka da kwaɗayi. Me yasa ake kama mafi yawancin mutanen da ake karɓan Pi ɗin a hannunsu, ko ka je kai confirming passphrase ɗinka? Kwaɗayin wani Pi ne da za ka samu wanda yake wallet ɗin kawai bai ishe ka ba. So any scammer da yake so ya scamming ɗinka yana amfani da abin da ka fi so, ba ma scammers ba. Life itself, in ka kalli rayuwa ga baki ɗayanta, zaka ga mutane an fi kama su da abin da suka fi so. A suka na a baya da can da daɗewa sai nake ce ma mutane there are some ethics you need to take in order to prevent yourself. Akwai hanyoyi da ake bi, ethics ne wanda zaka iya kare kanka. Wace hanya ne wannan? Don't allow your enemy to know your favorite, even your loved ones. Saboda they are going to use that against you. Za su yi amfani da wannan abin a kanka. For example, in ya kasance a duniya kana da buƙatan wani abu da ka fi so, za a yi amfani da wannan abin a frustration ɗinka da shi ko a yaƙe ka. Abin suna nan kaman haka. Example of them. In ya kasance kai mayen kuɗi ne, zai yi amfani da wannan ethics ɗin a damfare ka. In ya kasance kana da wani abinci da ka fi jin daɗi kake so ka ci, ya kamata a ce baka ƙi ba a ce kullum kana cin wannan abincin. So waɗannan mutanen still da kake tare da su za su yi amfani da wannan dama su iya hallaka ka da wannan abincin. In aka fahimci cewa mace ka fi so, za a yi amfani da mata kala-kala saboda a yaƙe ka ta jikinsu. In ya kasance kuma ana tunanin kai kana son mota ne ko wani abu, dukka za a iya anything za a yi amfani da su against you. So you try to be all the time look so neutral and you need try all the time to be versatile. In other words, neutral, in other meaning of a versatile, zai kasance za ka iya ɗaukan dukkanin wani yanayi. Ka je garin da ba naka ba ana kwanciya akan tabarma, kwanta. Ka je garin da ba naka ba an yi tuwo da miyan kuka, ci. Ka je garin da ba naka ba, a me ka fi so? A ni ban da wani abu na fi so, duk abin da na gani zan yi abin nan. Ko a kawo maka tea ne a amma sai ka je wani na ya tada hankalin shi ya je baƙunta, da Allah ina zan sami mai shayi, ai in ban sha tea ba, da Allah ina mai wai, ai in ban ci waina ba, da Allah ina ne ake dama fura, ai in ba a dama fura. Haba ɗan uwa. So all those kind of things, in ka shiga cikin people that hated you, they are going to use that what you love against you. So kai preventing kanka in other means of ka daina yarda scamming yana sanin weak point ɗinka. Wannan fact ɗin kenan. So abu na biyu, mutane sun ga forfeited Pi ɗin da aka kwashe ga waɗanda ba su yi KYC ba. An ba su dama, an ba su dama times that number ba su yi ba, to sai kasance sun tsinci kansu kuma a siffan nan. So what is their next alternative and targets? Sannan wasu sun ga cewa Pi ɗin ya je wallet ɗinsu kuma ya fita. Na ji wani bawan Allah ya kira ni yana ce min, Malam Abubakar Sadiq, ya za a yi Pi ya shiga wallet ya fita? A'a, Pi ɗin da yake kai. Na ce ba haka ba ne. Akwai da yawan mutanen da Pi ɗin ya shiga wallet ɗinsu kuma an kwashe shi an mai da shi can baya. Revise. Akwai waɗanda yake kan algorithms ɗinsu kuma sun ɗauke sun mai da shi can baya, reverse. So abin da nake kallo, mutanen nan suna creating wani scarcity ne. In other means, su san yadda za su ƙara tsarkake blockchain ɗinsu. Saboda mene? Pi Network is not fully decentralized. Kullum ina faɗa ma mutane su san wannan abin. Pi Network is not fully decentralized. Don girman Allah ‘yan uwana, ku taking note akan wannan issues ɗin. Pi Network is not fully decentralized. You need to be very careful and look attentively. Kai ƙoƙari duk abin da ka sani is a violating ɗin da zai iya violating rules ɗin su. Wallahi kai forbidden. Saboda ka san dalili, za su iya yi maka ɓarnan da you don't even expect. Yanzu abin ba zai baka mamaki ba. Da yawan mutanen da suke tunani za a yi musu dropping ɗin Pi ɗin nan da sati 2 ya shiga wallet ɗinsu, kuma sun koma sun ga ba Pi ɗin a wallet ɗinsu.
Sai aka bar musu gas fee a transferable, aka bar musu gas fee a lockup 0.1 ne ko 0.11 ko 11 ne. Na ga wannan case ɗin an tuturo mun, ban san adadin shi ba. So menene zai taho next? Zai taho next ne in the sense that suna so su ƙara security, saboda sun san in ana sa Pi ɗin a wallet ɗin ana kwashewa, shi yasa suka fito da wannan. So in kana da wayo, ka gane, sai ka generating wani wallet, sai ka confirming a wannan wallet ɗin nake so ku samun Pi. Sannan kar ka yadda wannan passphrase ɗin ka aje shi a Gmail, kar ka yadda, preferably gwanda ka tura ta message. Misali, sai ya kasance ina da number guda biyu, sai in tura ma Glo ɗina through message, in zai tafi, amma zai aje maka shi a menene? A draft ne, saboda same phone ne, same waya ne kake tura ma message ɗin. In ka aje shi a nan, kar ka aje shi a any device ɗin da yake buƙatan data. In ka kulla data, komai zai iya faruwa. So in ka kai shi nan, sai ka koma sai ka rubuta a tsanake. Bayan ka rubuta shi a tsanake, yanzu an zo gabar da ya kamata we should be very attentive, we should be very irin vigilant. Sai ka siya sabuwar waya. In Ubangiji ta'ala ya baka dama da ƙarfin tattalin arzikin da zaka iya siyan sabuwar waya, sai ka siya sabuwar waya. Kar ka yadda ka ɗora komai akan wayan, ko Telegram ɗinka ko komai, sai ka ɗora wannan wayan ma Pi app ɗinka. Kar ka siya Fearless, ka siya sabuwa. Saboda Fearless waya akwai wani abu da mutane suke iya yi, asalin su technicians ɗin. In wani ya je ya gaya musu dan Allah ya manta Gmail ɗin shi kaza da kaza kuma ya sayar da wayan, akwai abin da ake yi a shiga cikin Gmail ɗin ta wani waya a dakatar da wayar ka har sai sun ɗiba abin da za su ɗiba. Ni na san ana yin haka. Ana iya, misali yanzu in wani yana so ya maka mugunta, yana iya amfani da wayar shi ya corrupting Gmail ɗinka kuma ya wiping duk abin da yake Gmail ɗinka gabaki ɗaya. Ni na san ana yin haka. So amma kai ka sani? So amma an ka siya sabuwar waya fa, duk za ka yi documenting ɗin manyan abubuwanka a can. Sannan akwai wani kuskure da mutane suke yi, ko ni na yi a baya, wanda zan yi amfani saboda kada na manta, ina amfani da sunan ‘yata ne gabaki ɗaya a dukkanin mu'amalar da nake yi, password ɗin iri ɗaya, sunanta, sai in yi amfani da sunan ‘yata. First daughter na, dukka zaka ga ina amfani da sunan password ɗinta duka, exchange ɗina ne, Gmail ɗina ne, Pi ɗina ne, Sidra ɗina ne. Sai na gane I'm just slapping myself, ina maran kaina ne. So I have to be updating it, ina canzawa. So in other words, wai dan na yi haka ne kan manta sai nake rubutawa. So kai ma ka yi ƙoƙari ka yi haka, ɗan uwa. Sai mu yi preventing, mu gudu tare, mu tsira tare. You understand? So da yawan mutane sun biyo ni private still suna cewa ba su ga wani sahihin bayani akan Pi Day ba da sauransu. Sai na ce eh, haka ne gaskiya. To amma Malam Abubakar, kana tunanin za a bar mu da exchange ne? Sai ne dariya. Yana da kyau don Allah, ko da ɗan time ne, mu yi ƙoƙari mu dinga nazartan Pi Network. Gane? Yanzu misali, duk lokacin da zaka ji Oga Akawal ya yi magana akan Sidra Magaryar Alkhairi, kai ka san cewa ya nazarci Sidiran kafin ya zo yi magana a kai. Ba yana zuwa ba ne kawai yi ma bayanin Sidra shafin kotso, a'a, tsayawa yake yi tsayi na daka. Suna nan da dama za ka ji su suna, in mutum yana magana da ka san ya yi bincike akan abin, wallahi a maganan shi za ka gane. To yanzu misali, sai ya kasance Pi Network wata jami'a ce ta musamman. In ka tafi gefen Sidra, wata jami'a ce ta musamman. Waɗannan kwai suka ɗin guda biyu wasu jami'o'i ne na musamman da yake da buƙatan bincike. Sai ka zo formula ne na masu ke baka, mathematics ideas ne based on your medulla oblongata that you are going to use your akonike to think and demonstrate for your fellow pioneers, to educate them more, ka educating ɗinsu, in other words, for them to understand clearly without any what hesitations. Abinda za ka yi kenan. Da muka tashi sai muka ga an fito mana da wannan 5S ɗin. Me 5S ɗin nan yake, 5 festival? Ka je ka karanci me suka ce a 5S ɗin. Sai suka ce we want pioneers. We want to see how pioneers used Pi Coin in their local transaction based on their communities. Ana son a ga pioneers sun yi amfani da Pi wajen transaction ɗinsu a communities ɗinsu. Amma sun gaya maka cewa ga ƙa'idar kuɗin da za ka yi amfani da shi ko adadin Pi nawa ne? A'a.
Me ake so ka sa, ake so a nuna maka ya kake mu'amalantar Pi ɗin based on transactions shine. So amma har yanzu muna ana jiran announcement ɗin su har yanzu. Duka zaka ga an yi carko carko, Twitter ne, Instagram ne, duka zaka ga Facebook an yi carko carko, ana jiran sanarwar Pi. Ana jira a ji me Dr. Nicholas zai ce. Ana jira a ji me Dr. Nicholas Kokkalis zai ce. You understand? So na samu tambayoyi akan wani issue kuma guda ɗaya zuwa biyu. Akan magana ne na GCV. Wani bawan Allah ya kira ni yake cewa, "Malam Abubakar, kana tunanin cewa ba dole sai an tsaya an yi bayani ko ya za a yi GCV ya tabbata misali, tunda kaga shugabannin ƙasashe ba su yarda ba, sannan ba su aminta ba, sai sun yi executing ɗin shi sannan GCV ya tabbata?" Sai ni dariya. Ya ce, "Malam Abubakar Sadiq, dariya kake?" Na ce, "Dariya nake yi mana. Kai na ga kamar irin baka damuwa ne." Muna ɗan wasa da shi. Na ce, "Kamar ya bana damuwa? To in damu kaina akan mene?" Ya ce me? Na ce na fahimci Pi ne daidai gwargwado. Wallahi na fahimci Pi. So abin da ya sa ina so mutane mu ma su fahimci Pi ne kamar yadda misali wasu daga cikin mentors masu albarka suka fahimci Pi ɗin. Sai ce, "Me yasa ka faɗi wannan magana?" Sai na ce me Yusuf? Ya ce na'am. Sai nake cewa mutane suna ta calling attention ɗin gwamnatocin duniya, bayan gwamnatocin duniya sun riga sun gama calling attention ɗin mutane. Ya ce, "Kamar ya?" Na ce sun duk abin da za su yi sun gama yi. An barka ne kawai kai ka gyara kayan da kanka. Amma Malam Sadiq, me yasa ka faɗi haka? Na ce, "Very good question, Yusuf. Yanzu bari in maka tambaya ɗaya." Na ce muna na mu je mu ɗauki Najeriya. A Najeriya sai kasance akwai nairanka ta ƙasa. Haka ne? Kuma kawai sai aka zo ake kashe wani kuɗi wanda ba nairan Najeriya ba. Me ya kamata ya faru? Sai ce a ya kamata ƙasar ta, saboda doka ne mana. Na ce, "To amma me yasa Najeriya ta yi shiru akan Pi?" Sai ya shiru. Ya ce eh. Na ce eh mana. Na ce yanzu misali na biyu da zan baka. Ghana ba maƙociyar Najeriya ba ne, Nijar ba maƙociyar Najeriya ba ne? Ya ce sai aka samu wasu 'yan Nijar sun shigo Najeriya suna ɗaukan data na information da NIN slip ɗinka. Suna ɗaukan wani data sai ka musu KYC su maka bidiyo. Kuma sun ci sama da mutum miliyan 5 ko 6 a ƙasan da wannan program ɗin. Najeriya bai kamata ta yi magana bai ce ta yi magana, ta yi mana ce me yasa ta yi shiru kuma? Na ce in ba ta sani ba, ba za a yi ta yi shiru ba. Bayan da za a yi duniya su ƙirƙiro wannan abin ka yi tunani ba a fara ba su approve daga ƙasashen duniya ba. Ƙasashen da aka raina ma umarni ake ba su, ba ma approving ake da buƙata su yi ba. Na ce duk tsaron Najeriya ta kai China ne? Ya ce. Na ce kuma ya aka yi China ta bar mutanenta suke transaction da wani kuɗi ba kuma kuɗin Chinese ɗin ba? Na ce Indonesia fa, Pakistan fa, Vietnam fa, England, South Africa, kaza kaza kaza, na dinga lissafa mi. Na ce to duk sun gama arranging ɗin abin da su za su yi arranging da farashin Pi da building ecosystem ɗin da ƙasashen su yadda da shi da me. Na ce ni in baka manta ba, Indonesia shugaban ƙasar su ma take musu tafi in sun zo suna rally. Kana tunanin ban san da zuwan shi ba? Sai sun sani. Sun sani. Najeriya tana faɗa da dalar America. Haka ne? BRICS tana faɗa da dalar America. China tana faɗa da dalar America, Brazil tana faɗa, India tana faɗa. Amma ka taɓa ganin sun yi faɗa da Pi? Sai ce a'a. Amma me dalar America take yi? Ce tana zama mu mutane medium of exchange ne saboda tana da greatness of a purchasing power. Sai na ce, "Yusuf, good, you try." Sai na ce, "But amma me yasa mutane kuma yanzu suke yaƙi da kuɗin?" Ya ce saboda an yi manipulating ɗinsu a baya. Na ce suke so su ƙaurace ma kuɗin? Ya ce. Na ce to kuɗin yana rage daraja a duniya yanzu. Ka san dalili? Sai ya ce min a'a. Sai nake cewa ka kalli yanayin tattalin arzikin duniya da ya lalace. Na ce bari in fara baka misali da Najeriya. Still, in ka kalli Najeriya, ƙasa ce wanda Ubangiji ta'ala ya mata arziki, sai Allah ya bata kuma buragu da ɓeraye shugabanni, ba abin da suka iya yi in ban da sata, baƙar sata ma. Sai na ce, ya ce Allah Malam Sadiq. Na ce ya za ka ce bayan kai ma a ƙasan kake? Misali yanzu mutanen da suke Najeriya suke fita Nijar neman abinci. Mutanen da suke Najeriya suke zuwa Libya, Algeria neman abinci. Mutanen da suke Najeriya suke zuwa Mali.
neman abinci, Senegal neman abinci. Da za ka samu waɗannan ƙasashen ne suke shigowa Najeriya neman abinci. To yanzu ina kuɗin Najeriya? Ya ce babu. Sai na ce to ka tashi ka tafi Niger. Niger tana neman yadda za ta yi surviving kanta ne saboda kwazazzaban da Faransa suka jefa wannan ƙasar na tsawon shekaru da har yanzu ake Allah ya isa kuma ba za mu yafe ba. Ina kuɗin da za su iya ɗaukan ɗawainiyar kansu, wanda da tuntuni ya kamata Faransa ta yi amfani da wannan daman ta ɗiba arzikin garin, sai ta gina garin, sai ta tafi ta bar garin kamar yadda ta zo ta karɓi garin. Sai zalunci baƙi. Ina kuɗin a nan? Ya ce babu. Na ce ka tafi Cameroon, babu kuɗin, ka je Chad ba kuɗi, ka je kaza ba kuɗi. Sai na ce uwa uba ma yanzu America ba ta da kuɗi. Donald Trump yanzu fa tatse ɓarayin da suka yi amfani da ƙungiyoyin nan suke satan kuɗi su yake tatsan kuɗin yake dawowa da shi treasury na America. Same abin da Buhari lokacin da yake mulkin shugaban soji. Da ya ga abin ba zai mai ba sai ce a canza kuɗi. Shi ma wannan yana da aims and target ɗin canza kuɗin. Ka san dalili? Saboda sai ya amfani da wasu kuɗaɗe ya ce su ne store of value ɗin. To wannan kuɗaɗen da suka kasance store of value ɗin suna neman wani kuma stable coin ɗin da zai tsaya musu tsayin daka, da zai riƙe musu wannan purchasing power ɗin. Shi ne muke kallon Pi Network a matsayin haka. Amma da yawan mutane suna da buƙata sai sun ji gwamnatin America ta ambaci Pi, kuma ba za ta taɓa ambatan shi ba saboda lokacin furta shi bai yi ba. Kamar yadda mutane ne suke da buƙatar sai sun ji ƙasashen Saudiyya, Iran, ina ne sun ambaci Sidra, kuma su ma ba za su ambata ba. Kun san dalili? Saboda ba yanda za a yi kana gina wani abin da kake so yake zaizayewa ta ƙarƙashin ƙasa yake shiga lungu da saƙo, ka manna ka ce naka ne, ƙasashen da suke ƙiyayya da ku su kuma za su yaƙi abin, baka san kuma ta inda za su zo su yaƙi abin ba. Yanzu America ta zo ta furta ta ce Pi nata ne, ta ambaci sunan shi, akwai ƙasashen da ba sa yin ta, suna ƙiyayya da ita, kuma ba za su bari wa abin ya karɓi ta wani gefen ba, sai sun ba shi cikas. Amma har gobe ake gani wannan abu ne na wani ɗan kasuwa. To ɗan kasuwa, wani ɗan makaranta kai, ɗan makaranta ne zai shigo Najeriya a ce har yanzu ba wani foreign affairs relations na yanayin yadda ake ɗiban datan mutanen ƙasa. You understand? To in ka kalli Germany ba ta da kuɗi, ya ce mai Yusuf. Germany ba ta da kuɗi ta in the sense that za ka je ka kalli cewa ƙasar jihar California da take America, GDP, gross domestic product ɗinta ya ninka na Germany. China ba ta da kuɗi. Mutanen da suke China, most of their goods ba waɗanda suke sa musu kuɗin shiga irin Afirka. To yanzu ina kuɗin a Afirka? Suna nan sun ƙera kayan jingim, babu kuɗin da 'yan kasuwa za su je su siya. Da za ka samu maybe trips da ake yi a China na hawa jirgi a je a siyo kaya a sati ko a wata, mutane nawa, kwantenoni nawa ake shigowa da su. Amma mafi yawancin 'yan kasuwan yanzu karyewa suke yi, ba a ɗaure suke ba. Ita ma tana neman mafita ne, ina kuɗin. Rasha ba ta da kuɗi saboda yaƙin da ta yi na kusan tsawon shekara 2. Ba ta da kuɗi. Ya kai ga saboda tsoron sanctions ɗinta da America ta yi ba a lifting wannan sanctions ɗin ba, tana siyar ma da China da India mai, amma tana karɓan cryptocurrency ne a matsayin payment ɗin saboda ba ta da kuɗi. Ingila kana gani me ke faruwa. So babu kuɗi a duniya. Sannan ga baki ɗaya crash of market ɗin da ake samu ne yanayin liquidating kuɗin, tuntuni bankuna ke karyewa, yanzu ya shigo irin harkan stock exchange ɗin, ya shigo cikin harkan cryptocurrencies ɗin. To ina mafita? Shin duniya za ta ci gaba tsayawa a haka ne har sai ta kai shekara 10 nan gaba? Ba zai yiwu ba ai. Ba zai yiwu ba. Dole su nemi alternative way ɗin da za su iya sorting wannan issues ɗin da yake ta damun mutane drastically, majestically, softly. Donald Trump ya nuna ma duniya shi big fan na crypto ne. Kuma sun ce they are going to gather a lot of money. They are going to do kaza, they are going to do kaza. So abin kake kallo a matsayinka na abin nan, executing ne za a yi wanda already programming ɗin da aka yi ma supernode ɗin da zai running blockchain na Pi. A cikin mutane za su fahimci abubuwan da wannan blockchain ɗin ya ƙunsa. Amma duniya ba ta da lokacin da za ta kai shekara 10 nan gaba akan matsalar kuɗi. Wallahi ba ta da shi. Ba za ta iya ba. Saboda expensive life ɗin. Any moment soon, anywhere soon, ba da daɗewa ba za ka ga an yi implementing ɗin abubuwan da ake so a yi. Kawai the other thing, abin da ya kamata mu yi, mu yi haƙuri ne in za mu iya yin haƙuri. Kawai, amma kai ta kallon abin kana waving. Akwai inda suke so su je, sun ɗora hawa hanyar ma, kuma sun ci rabi.
So Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Waɗanda kake gani ya kamata su give up akan GCV sun ƙi, ka je kan Twitter ka, kai fira da Grow, Grok, Grok, ka je kai fira da shi. Kawai ka tambaye shi, shin Pi Network ɗin da yake cikin exchange wane Pi ne? Ya farashin shi ya zo da haka? Za ka sha mamakin ansan da zai baka. Za ka gane akwai wani ɗan sarƙaƙiyan tambaya ko bayani a game da Pi ɗin da yake X. Ya ce up to now Pi Network bai reflecting value ɗin shi ba. But there are some others mutane da suke creating mishi value through the e-commerce system of what ecosystem da ake so a yi publishing ɗin shi with a high standard level. Yi magana akan GCV. Har nake ce mai ai ni ma pioneer ne, ya ce a congrats, amma ka riƙe. Wai AI ne fa yake bani shawara a riƙe. So ina laifin mu dan mun zo mun ce muku ku riƙe kuma misali. So muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya mana muwafaƙa baki ɗaya, Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.